Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a duk lokacin da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda da Mu'allim da Mu'azzam suka gama breakfast ɗinsu, inda suka yi sallama suka fice. Mu'allim na faɗin, "Mami, in na dawo yau akwai maganar da za mu." Ta ce, "Allah ya dawo min da ku lafiya." Suka ce, "Amin." Tunda suka shiga construction industry ɗin, employees ɗin ke ta aikin gaida su, wanda yawanci Mu'allim ne ke amsa musu, yayin da Mu'azzam gaba ɗaya hankalin shi na kan waya. Straight office ɗin Mu'azzam suka wuce. Mu'allim ya zauna a kan sofa, inda Mu'azzam ya je ya zauna a mazauninsa as usual. Telefon ɗin da Mu'allim ɗin ya gani a kan tebul ɗin ne ya ɗaga ya shiga kiran layin sakataren Mu'azzam ɗin, amma ba a ɗauka ba. Mamaki ne ya kama shi, don bai kamata a ce sakatare bai iso ofis ba by this time, tunda su ma sun yi latti sosai. Yana cikin sake kiran ne aka yi knocking ƙofar. Cikin calm voice ɗin ya ce, "Come in." Nan mai ƙwanƙwasa ƙofar ya shigo, ɗan saurayi da shi, yana sanye da uniform ɗin waiters na ofis, yayin da hannunsa ke riƙe da tray wanda ke ɗauke da ƙananan cups na black tea. Da lokaci ɗaya ƙamshin tea ɗin ya gama gauraye ofis ɗin. Fara miƙa Mu'azzam ɗin ya yi, sannan ya miƙa Mu'allim yana gaida shi. Karɓa Mu'allim ɗin ya yi yana murmushi, sannan ya ce, "Lafiya lau Bashir, kana nan abinka har yanzu?" Yar dariya saurayin ya yi, sannan ya ce, "Eh wallahi oga, mun yi kewarka." "A'a Bashir, da kun yi kewa na za ku na nema na a waya mai zumunci." Dan shafa kai Bashir ɗin ya yi, sannan ya ce, "A yi haƙuri." Dariya Mu'allim ya yi tare da kai tea ɗin bakin shi, ya kurɓi kaɗan, bai san sanda ya lumshe idanu ba. A hankali ya ce, "Wow, ban taɓa shan shayi irin wannan ba." Murmushi Bashir ya yi, "Yallaɓai ne ya ce ana yi mishi kullum da safe, kuma shi ya faɗi ingredients ɗin. In ba haka ba ni ma ban san akwai shayi irin haka ba." Bashir ya ƙara shi maganar yana nuna Mu'azzam da hankalin shi baya kansu. Da mamaki Mu'allim ya ce, "Da gaske shi ya ce a yi masa?" Gyaɗa kai Bashir ya yi, ya ƙara da duk da ma yana cewa ba haka taste ɗin yake ba. Wai something is missing, kullum sai ya yi complain. Dariya Mu'allim ya yi a ran shi. Dariya Mu'allim ya yi a ran shi ko yana tunanin a ina Mu'azzam ya san shayi haka. Could it be something related to that Naina komi? Saurin kawar da tunanin ya yi a ran shi, sannan ya dubi Bashir ɗin ya ce, "Kana iya tafiya, and please in ka fita ka duba min in sakatare ɗin Mu'azzam na nan, ka ce ya zo, ina neman sa." Da sauri Bashir ya ce, "Ya yi resigning tun last week ai." "Resigning kuma?" Mu'allim ya tambaya fuskar shi ɗauke da mamaki. Gyaɗa mishi kai Bashir ya yi kafin ya ce, "Ok, to shikenan, je ka, na gode." Sai da Bashir ya fita sannan Mu'allim ya ciro wayar shi a aljihu ya shiga kiran Daddy. Bayan sun gaisa ya ce, "Daddy, mun zo ofis ɗin, ina son in tambayi sakatare ɗin Mu'azzam schedule na yau, wai ta yi resigning." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Ina ga wannan na huɗu kenan da sakatare ɗin shi ke resigning because of his condition. Kawai a nemi wasu masu best qualification a yi musu interview end of this week, sai a ɗauki wanda ya dace." Cike da tausayin kansu Mu'allim ya ce, "To Daddy." Daga nan kuma ya katse wayar yana tunanin yadda zai gudanar da aiki ba tare da ya san schedules na yau ba. Tashi ya yi tsaye ya ƙarasa gaban desk ɗin yana dube-duben files, ko Allah zai sa ya ga something that will help. Yana cikin dube-duben ne.
Aka kuma knocking. Cewa ya "Come in." Wani saurayi ne daban yanzu ma ya shigo gaida shi. Gaida shi sannan ya ce masa, "Daddy ne ya turo ni kan ya taimaka Daddy ne ya turo kan ya taimaka mai duk da wani abu da yake buƙata." Murmushi Mu'allim ya yi kafin ya ce, "Thank you." Daga nan kuma suka shiga gudanar da ayyukansu. Mu'allim bai samu zama da Mami ba sai da daddare. Ya ce, "Mami, na zo mu yi maganar ɗazu ne." Kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. "To son, ina jin ka." Ai ɗan sosa kan shi yayi na basali kafin ya yi ƙoƙarin kamo hannunta ya saka cikin nashi. A hankali ya ce, "Mami, maganar tafiyar autanki London ne." Daman tun kan ma ya rufe bakin shi, ta yi saurin ƙwace hannunta cikin nashi, sannan ta murtuke fuska lokaci guda. "Oh, kai ma son har da kai cikin wannan zancen?" Ya ce, "Ba haka ba ne Mami." "In ba haka ba meye Mu'allim? Ta yaya ma kuke son in bar Mu'azzam ya yi doguwan tafiya, kuma wai zuwa ƙasar da ya samo wannan matsalar? Mami, kika sani ko wannan tafiyar na iya zama alkhairi a gare shi? Ƙilan ma ya haɗu da Naina da ake ta faman nema, tunda iya sanin a can suka haɗu da ita, kuma an ce ita kaɗai ce za ta iya taimaka masa. To ni a ganina bai kamata mu guji London ba. In fact, kamata ya yi mu mai da shi gurin zuwanmu akai-akai." Cewar Mu'allim ɗin kafin ya ɗan numfasa ya ce, "Mami, mu ma muna son Mu'azzam, sannan muna son samun lafiyarsa da ci gabansa. Shi yasa muka yanke wannan shawarar duk da akwai risk a ciki. To amma ya za mu yi? In ban da addu'a da za mu yi da za mu ci gaba da sa in ban da addu'a da za mu ci gaba in ban da addu'a da za mu ci gaba da sa shi kamar yadda muka saba a kullum. Beside, ba tafiya zai yi shi kaɗai ba, Daddy ya ce zai raka shi." Dan hararen shi Mami ta yi sannan ta ce, "Kai dai ko mutum baya son abu, idan ka ishe shi da daɗin baki dole ya haƙura." Dariya ya yi sannan ya rungume ta. "Mami, ba daɗin baki ba ne, gaskiya nake faɗa." Ta ce, "To na ji." Da sauri ya ɗago yana kallon ta fuskar shi cike da zumuɗi. "It means kin yarda?" Kai tsaye Mami ta ce, "Ni dai ban ce ma ba." A shagwaɓe ce, "Am Mami, cikin satin nan jirgin su zai tashi fa." Tashi tsaye Mami ta yi sannan ta ce, "Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi and I hope everything will go well over there." Ya ce, "Amin, insha Allah Mami." Sannan ya ƙara da yi mata godiya. Tare suka sauka ƙasa wurin Daddy. A take kuma Mu'allim ya faɗa mishi Mami ta yarda. Shi ma Daddyn ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sannan ya ce, "Thursday ne tafiyar ko?" Gyaɗa kai Mu'allim ya yi kafin Daddy ya kuma ce, "To su Mu'azzam, sai a fara shiri." Mu'azzam da ke zaune gaban TV yana game, cikin muryar yara ya ce, "Ina za mu je, Daddy?" Daddy ya ce, "Yawo za mu je ni da kai. Hope you will escort me." Gyaɗa mai kai yayi yana dariya yayin da Mu'allim ya ce, "Then I will be the one to arrange your clothes." A daren ranar da Binti ta yi magana da Yusra, ta sanar da su Mamman Nur ƙudurinta na komawa neman aiki, sun koyi farin ciki da shawarar tata, don Mamman tun da jimawa ya so ya yi mata maganar, amma don kar ta yi misunderstanding ɗin shi ya sa ya yi shiru abin shi. Ya ce, "To yanzu Yaya Bintu, ina za ki je neman aiki?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ko ina ma Mamman, I will just keep trying. Kuma ka ga yanzu aikin ma ba dole sai field ɗin da ka karanta ba. I can work in a bank ko wani ministry haka. In fact, ni ko aikin restaurant ma na samu yanzu kam yi zan yi, ya dai fi zaman banza." "Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi," cewar ƙanin nata.
Ta ce, "Amin ya Rabbi." Washe gari da safe sai da suka yi breakfast suka gama komai sannan suka fice gaba ɗayansu. Binti ta yi yawo kamar me, duk wai neman aiki, amma haka ta ƙare ranar babu wani progress. To haka fa kwananta 2 tana abu ɗaya amma babu ci gaba. Duk inda ta je sai a ce ba a buƙatar masu aiki, wani gurin kuma a ce qualification ɗin nata na diploma ne, su kuma ba sa son wannan ɗin. Haka dai ko da ta dawo gida yau ta gama yanke shawarar ba za ta fita ranar Thursday ɗin ba sai Friday. Kuma in Allah ya yarda. Ɓangaren Mu'allim kuwa, ko da ta dawo gida yau ta gama yanke shawarar ba za ta fita ranar Thursday ɗin sai Friday kuma in Allah ya yarda. Ɓangaren Mu'allim kuwa tuni ya sa aka saka a pages nasu na social media kan suna neman masu qualification na architecture da related courses, za su zo su yi interview on Friday, yayin da yau Thursday shi da Mami za su raka Mu'azzam Maiduguri don yau jirgin su zai tashi. Ba su suka baro airport ɗin ba sai da jirgin su Daddy ya ɗaga zuwa London, daga nan kuma suka ɗauko hanyar dawowa Damaturu. Thursday da yamma Bintu na zaune tsakar gidansu tana gyaran waken da za su ɗan watsa a miyar kuka, yayin da Khadija ke falo tana karatunta. Su Amir kuma duk suna Islamiyya, inda Mamman har yanzu bai dawo daga gurin aikin shi ba, tunda daman yakan yi dare. Wayar Bintu ne ta shiga ƙara daga ɗaki. Cikin sauri Khadija ta tashi ta ɗauko mata tare da picking call ɗin saboda kada ya katse. Gaisawa suka yi da Yusra ɗin, sannan ta miƙa Bintu tana faɗin, "Ga yaya Bintun nan." Karɓa Bintu ta yi tare da kara wayar a kunnenta tana faɗin, "Ƙawata kuma bestie na, ya kike?" Dariya Yusra ta yi daga ɗaya ɓangaren sannan ta ce, "Lafiya lau, and you?" Bintu ta ce, "Ƙalau nike, ya Goneri?" Ɗan yatsuna fuska Yusra ta yi sannan ta ce, "Boring, ke ma kin san ƙauye sai a hankali." Dariya Bintu ta yi, "Sai haƙuri, besides gobe za ku dawo aiko?" Yusra ta ce, "Eh, insha Allah," kafin ta ƙara da, "Yauwa, ni kam kin san MM Tumbiɗo Construction?" Dan shiru Bintu ta yi tana ɗan tunani kafin ta ce, "Anya na sani kuwa? But the name sounds familiar, kamar na taɓa ji a wani guri." Ware idanu Yusra ta yi, "Like serious, baki sani ba?" With serious face Bintu ta ce, "Wallahi ban sani ba." Ke kam dariya Yusra ta yi tare da faɗin, "Lallai ke ɗin magi ce dunƙule cikin leda." Ɓata rai Bintu ta yi, "Ba na son iskanci Yusra, tukunna ma meye ne kike tambaya na?" Ɗan tsagaita dariyan Yusra ta yi, "I'm sorry Bintu, abin ne bani mamaki. A ce baki san construction industry ɗin nan ba bayan kuma a hanyar unguwarku take, duk da mata ta can gaba ne." Bintu ta ce, "Ni dai faɗa min me yasa kike tambaya?" Kai tsaye Yusra ta ce, "Yanzu na ga an yi sharing a wani group wai za su yi interview gobe, kuma suna neman mutane with qualification na architecture, quantity survey, engineering, land survey and related courses dai haka. Shine na ce bari in kira in faɗa miki ki je ki try luck ɗinki, maybe ki samu." Cike da jin daɗi Bintu ta ce, "Insha Allah zan je. Ai kuwa na gode sosai Yusra, Allah ya bar zumunci." Yusra ta ce, "Ni dai ba godiya ba nake so ba, don Allah in kin je ko voice ɗin Two Amazing Soul ɗin nan ki min recording, dan da ina gari ma babu abin da zai hana ni raka ki." Da mamaki Bintu ta ce, "Wasu Two Souls kuma?" "Masu construction industry ɗin, kin san class ɗinsu kuwa?" Dariya kawai Bintu ta yi jin yadda Yusra ke ta exaggeration kafin ta ce, "Ke ba Allah ya shirye ki, maimakon ki riƙe ɗan fulanin ki Kin zo kina crushing akan wasu maza kuma? Yusra ta ce, Yarinya kenan. Za ki zo ki bani labari. Ni dai kar ki manta recording voice ɗin, please." Jijjiga kai Binti ta yi, sannan ta ce, "Ke dai in samu in gansu ma tukun, Yusra." Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. A yi saurare lafiya.